Kakakin rundunar SP Gambo Isa, wanda ya gabatar da waɗanda ake zargin ga 'yan jaridu a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar CP Sanusi Buba, ya bayyana irin laifin da kowannensu ya aikata.
Wanda suka shafi satar shanu da fashi da makami da ta'addanci da fyaɗe da sata da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da suke addaban mu.
Laifin da ya fi fice a cikin laifuffukan da ake zargin su da aikatawa shine wanda wasu matasa suka yi ƙoƙarin kashe wani direban keke napep a birnin Katsina da nufin yin awon gaba da keke napep ɗin ta hanyar daɓa masa wuƙa da makare wuyan shi da wayar kebur.
Baya numfashi lokacin da yake ta kokowa, cikinsu kuma ya ɗauko wannan wuƙa da kuke gani gata jinin bawan Allah nan a jikin.
Kuma ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin, wanda shine tsallake rijiya da baya bayan da mutanen gari suka fusata suka hallaka biyu daga cikinsu, ya yi mana ƙarin haske kan yadda lamarin ya faru.
Lokacin muna zuwa daidai wurin wani gini da Janaidan ya tsaya nan wajajen. Janaidu dama ya zo ya gwada mu wani gini da zai tsaya. To da muka zo nan wajajen cin muna zuwa, shi Nasiru shi da ke tsakiya, mu uku ne bayan ƙwarƙwarai. Nasiru da ke tsakiya shi zai same kebul ɗin. Ni kuma in sauka gehen hagu, a dudu ya sauka gehen dama. To muna sauka lokacin ya yunƙuri ya fara kawo bugu, ya kawo bugu. Sai Audu ya zaro wuƙa.
Kai ka sa ma kebul?
A Nasiru. Sai Audu ya zaro wuƙa ya buga mashi. To bayan mun sa shi cikin wani kango mun ruga, daman kusa da mu dai ana gini, to amma akwai wani gida na nan da aka gina ginanne dai. Ban san irin dai gidajen nan ne na masu kuɗi haka daban-daban dai. To lokacin nan wajajen muna hawan titi mun yi hanya Abukwar, sai ga wani mai 206 ya biyo mu daga baya.
Irin waɗannan matsaloli na ƙwace babura da keke napep daga hannun masu su da wasu ɓata gari ke aikatawa ya daɗe yana ci ma al'ummar jihar tuwo a ƙwarya. Murtala Sani Malumfashi, Jakadiya TV.